Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 19 ga watan Afrilu, shekara 2022. Shaidar godiya na haifar da karin shaidar godiya. Shaidar godiya na karar da karin shaidar godiya. Inda aka bamu karatu yana daga Sarakuna ta biyu, Sura 5 aya 1 zuwa 19. Sarakuna ta biyu, Sura 5 aya 1 zuwa 19. Neman kuwa shugaban sojojin sarkin Suriya, shi babba ne mai farin jini ƙwarai a wurin uban gidansa. Domin ta wurinsa ne Ubangiji ya ba Suriyawa nasara. Shi mutum ne karfaffen jarumi, amma kuma kuturu ne. Daga cikin hare-hare da Suriyawa suka kawo, sai suka kama wata yarinya daga ƙasar Isra'ila. Aka sa ta ta zama mai yi wa matar Neman aiki. Wata rana sai take wa uwar gidanta, da a ce Ubangiji na yana tare da annabin nan wanda yake Samariya, da ya warkar da shi daga kuturtarsa. Neman kuwa ya tafi ya faɗa wa Ubangijinsa, ya ce, kaji abin da yarinyar nan ta ƙasar Isra'ila ta ce. Sai sarkin Suriya ya ce, ka tafi yanzu, zan aika wa sarkin Isra'ila da takarda. Neman kuwa ya ɗauki azurfa da zinariya da sauransu, ya kai wa sarkin Isra'ila takarda. Sa'ad da wannan takarda ta sadu da kai, ka sani fa ni ne na aiko barana Neman wurinka domin ka warkar da shi. Da sarkin Isra'ila ya karanta, sai ya keta tufafinsa ya ce, ni ne Allah ne da zan kashe in raya, har mutumin nan zan aiko wani da cewa in warkar da mutumin daga kuturtarsa? Ka duba fa, ku duba ku ga yadda ake neman faɗa. Amma sa'ad da Elisha annabin Allah ya ji cewa sarkin Isra'ila ya keta tufafinsa, sai ya aika wa sarkin ya ce, me yasa ka keta tufafinka? Bari ya zo wurina, zai san akwai annabi a Isra'ila. Neman kuwa da sauran jama'a suka tafi ƙofar Elisha. Sai Elisha ya aiki manzonsa a faɗa wa Neman ya tafi ya yi wanka a kogin Urdun sau bakwai, kuma jikinsa zai warke. Mun yi tsalle zuwa 14. Sai Neman ya tafi ya yi wanka har sau bakwai a kogin Urdun, bisa ga maganar annabin Allah. Sai Neman jikinsa ya warke, ya zama kamar na ƙaramin yaro karkata. Ya kuwa komo wurin annabi Elisha, shi da jama'arsa duka. Ya zo ya tsaya a gabansa ya ce, yanzu na san a duniya duka ba wani Allah banda Allah na Isra'ila. Haka kuma za mu tsalle mu shiga 17. Naman kuwa ya ce, da yake ka ki ka karɓi wannan, ina roƙonka, bari baranka ya samu lukun alfadari biyu na ƙasa, gama nan gaba baranka ba zai ƙara mika hadaya ta ƙonawa ko baiko ga wani gunki ba, sai dai ga Ubangiji. 19 ya ce, Elisha kuwa ya ce masa, ka sauka lafiya. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Kaunataccen Ubangiji, ayar tunawa da aka bamu tana daga Markus Sura 10 aya 47. Ayar tunawa na daga Markus Sura 10 aya 47. Da ya ji Yesu Banazare ne, sai ya fara ɗaga murya ya ce, Yesu ɗan Dauda, ka nuna mani jinkai. Markus Sura 10 aya 47. Markus Sura 10 aya 47. Da ya ji Yesu Banazare ne, sai ya fara ɗaga murya ya ce, Yesu ɗan Dauda, ka nuna mani jinkai. Bari Ubangiji Allah ya bamu fahimta. Amin. Shaidar godiya na haifar da karin shaidar godiya. Shaidar godiya na haifar da karin shaidar godiya. Kaunataccen Ubangiji, shaidar godiya na da iko, har ma bisa ga ikon shaidar godiya tana iya haifar da waɗansu manyan abubuwa da yawa. A duk lokacin da ake ɓoye shaidar godiya a cikin zuciya, wato an ƙi a faɗi shaidar godiya da aka samu, to lalle ne muna raba waɗansu, kuma ba mu da sanin yawancin manyan abubuwa da muke ɓoyewa ko kuma muke hana waɗansu mora ba. A cikin karatunmu na yau, yarinyar nan wanda baiwa ce da aka kamo da Isra'ila, tana da duk dalili ta yi shiru da bakinta, kasancewar ta cewa baiwa ce kawai, amma sai ta faɗi shaidar iko mai ban mamaki na Allahnta. Kaunataccen Ubangiji, wannan shaida mai sauƙi ta haifar da wasu waɗanda suka haɗa har da warkar da Neman. Wato abin nufi shine ta wurin shaidar yarinyar nan ne Neman ya san cewa akwai annabi wanda Allahnsa mai warkarwa ne. Haka kuma Neman ya je domin ya samu warkewa, kuma ba wai kawai ya warke ba, ya kuma juyo daga bautar gumaka har shi ma ya zama mai bautawa Allah maɗaukaki. Godiya ga Allah uba. Kaunataccen Ubangiji, shaidun godiya da Bartimaeus ya ji a baya su ne suka haifar da nasa shaida. Wato abin nufi, kafin Bartimaeus ya ce zai tinkari Ubangiji Yesu, ai ya ji mutane ne na faɗin abubuwan da Yesu ya yi. Idan muka dubi Markus Sura 10 aya 45 zuwa 52, Markus Sura 10 aya 46 zuwa 52, gafarce ni. Markus Sura 10 aya 46 zuwa 52, idan muka karanta za mu ga wannan labari na Bartimaeus, yanda shi ma ya zo cikin rashin gani ya sake ya samu ido. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da aka baza shaidar godiya da ake da shi, to lalle ana taimakawa ne wajen ƙarfafa bangaskiyar wasu mutane, wato duk wanda za su ji. Hakan su ma su sami mu'ajizai daga wurin Allah. Na tuna lokacin da na shiga wannan ikkilisiyar fansassu Krista na Allah wanda ake kira RCCG. Ni Baba Adeboye, kuma ina jin mutane suna ta magana game da ikon warkarwa na Ubangiji. Ya yi min wuya in gaskanta cewa mutum zai iya warkewa ba tare da ya sha magani ko na bature ko na gargajiya ba. Hakika, tunanin shine Kun nuna mini hanyar zuwa aljanna, wato kun kawo ni na karɓi Yesu, amma ina roƙonku kada a yi ƙoƙarin a kai ni aljanna da wuri. Wato Baba Adeboye, ni Baba Adeboye ta wurin tunanina shine yaya mutum zai iya warke in dai babu magani? Ai wannan kawai ana so mutum ya mutu ne da wuri. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, sai wata rana na ga wani dattijo wanda koyaushe yana lankwashe saboda wata cutar da ta kama shi. Nan ranar nan sai na gan shi yana tsaye, yana tafiya daidai, ya miƙe gaba ɗaya. Na yi mamaki don haka. Lokacin da aka sanar da cewa zai yi shaidar godiyar abin da Allah ya yi masa na warkar da shi a hidimar marace, wato da yamma. Kaunatattun Ubangiji, ni ne farkon zuwa wannan hidima na maracen. Domin me? Domin a lokacin da na ji shaidar ban gaskiya ta, ni ma tawa ta karu, kuma na fara tafiya cikin koshin lafiya Allah tun daga lokacin, wato na fara tafiya cikin koshin lafiyar Allah tun daga lokaci. Kaunataccen Ubangiji, shaidar ku na haɗe da shaidar wani, don haka kada mu ɓoye shaidar mu. Wato abin nufi shine bisa ga shaidar godiya da kaunatattu za mu yi, to lalle wani ma zai ji ya mori ya samu tasu ko su samu tasu shaidar godiya. Kaunataccen Ubangiji, na biyu shine shaidar godiya suna iya jawo mutane su zo su zama masu tarayya ga mulkin Allah, wato masu marawa mulkin Allah baya. Yesu ya ce a cikin Yohana Sura 4 aya 48, Yohana Sura 4 aya 48, Yesu ya ce masa, in ba mu'ajizai da abubuwan al'ajibi kuke gani ba, ba yadda za a yi ku ba da gaskiya. Wato kaunataccen Ubangiji, Yesu ya ce wasu mutane ba za su gaskanta bishara ba sai dai sun ga alamu da abubuwan al'ajibai. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin ganin waɗannan abubuwa domin a ba da gaskiya cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a ba da shaidar godiyarku ga marasa imani da Yesu Kristi. Wato idan muna ba da shaidar godiya ga waɗanda ba su gaskanta ga Yesu Kristi ba, a sanar da su don su san girman Ubangiji. Haka kuma su gane abin da suke rasawa lokacin da suka ki ba da ransu a gare shi. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin da za mu zama masu sanarwa ta wurin shaidar godiyarmu, domin waɗansu ma su ji su gaskanta ga Yesu Kristi, su ma su zo su mori alherinsa a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, yarinyar nan da take cikin karatun da muka yi a yau ta ba da shaidar godiyarta ga marasa bi, kuma bisa ga haka ta ci nasarar ta jawo su ga Allah, domin mun ga cewa a ƙarshen ta ba wai kawai Neman ya samu warkewa ba, amma har ya tuba daga bautawa gumaka, ya shigo ya karɓi bautan Allah maɗaukaki. Kaunataccen Ubangiji, shaidar ku na iya zama abin da ita kaɗai ake buƙata don cin nasarar jawo wa'annan ƴan uwa waɗanda suke ko da wurin aikinmu ne, wato ma'aikatarmu, ko kuma suke tare da mu a unguwanni, domin mu jawo su ga Kristi. Bari Ubangiji Allah ya ba da wannan. A tabbatar an faɗa wa wani a taku shaidar a yau a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga abin aiki. An ce faɗi nagarta, faɗi shaidar nagarta da kuma iko na Allah ga aƙalla masu rashin imani, wato wanda ba su karɓi Yesu ba, aƙalla ko mutum guda ne, a yi shaidar wannan nagartan Ubangiji da ikonsa ga irin waɗannan. Za a iya yin hakan har ma da sassan saduwa, wato za a iya amfani da social media domin a yi wannan shaida. Kaunataccen Ubangiji, yadda kuke jin fasarar nan yanzu haka na saƙon nan yana ɗaya daga cikin hanyoyin amfani da hanyar sadarwa domin mu shaida kalmar Ubangiji Yesu. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherinsa domin mu yi wannan aiki da aka ba mu na shaidar nagarta da ikon Allah. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatu a shekara muna cin gaba da Sarakuna ta biyu Sura 5 zuwa 7. Karatu a shekara muna cin gaba da Sarakuna ta biyu Sura 5 zuwa 7. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu za mu sake jin wata fasara. Wassalam. Godiya ga nasara kan yi. Lalle mun samu nasara ta wurin tashin Yesu. Godiya ga Allah. Ba wanda za mu bautawa kamar yadda Neman ya ji gunki ya koma gurin Allah, sai Allah kaɗai za mu bauta. Kare ba mu alheri haka. Ba shakka haka za mu bauta.